الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم. To ko cikin nan za
له مقاليد السماوات والأرض، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه بكل شيء عليم.
cikin nan ko nan ma
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم، وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك.
لفي شك منه مريب. Akwai aya ɗaya wacce mun fassara wani abu daga ciki, ban fassara wani abu ba. Ita ce lahu maqalidu samawati wal ard. Wannan mun fassara wannan, amma ya ba su rizqa, wato dukkan mabuɗai na taskokin komai na sama suna hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abu da ka gani na arziki yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ɗin ya ɗiba ya bai wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Ya ba su liman ya sha'u, yakan yalwata arziki liman ya sha'u ga wanda ya ga dama. Yakan yalwata ko menene ma, ba arziki kawai ba, ga wanda ya ga dama, kuma ya kuntata ya hana da kuma wani wanda ya ga dama ɗin. Kuma kowanne yana yin sa ne bisa tsari da cancanta. Innahu bi kulli shay'in alim, ya kasance alimin masani ne bi kulli shay'in da kowane abu. Saboda haka ba zai kuntata wa wani a kuskure ba, wato ba zai kunta wanda ya cancanta a tsarinsa ya yalauta masa ba, ba kuma zai yalauta wanda ya cancanta ya kuntatawa ba. Ya san komai, baya kuskure, baya mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Saboda haka kenan da ya kamata bayi na Allah su yi shine wanda ya ga cewa Allah ya yalauta masa, to sai ya gode masa, kuma ya dubi meye haƙƙin da yake kansa.
Saboda duk abin da Allah ya baka, kamar ya baka riƙo ne, kai kuma sai ka raba wa bayinsa da adalci. Saboda wa anfiqu mimma ja'alakum mustakalifina, aminu billahi ko wa anfiqu wa rasuli wa anfiqu, aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma ja'alakum mustakalifina. Ku ciyar da abin da Allah ya sanya ku halifofi a ciki, wato masu jira. Duk wanda Allah ya baiwa dukiya, to ya ba shi ne riko ya riƙewa bayin Allah, kuma ya kawo rabonsu ya ba su, kowanne wato ya ba shi rabansa. Kuma idan ya ɗauka ya bayar ɗin, kuma sai a sake mayar masa da shi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Abin da kuka bayar komai kankantarsa, fa huwa yukhlifu, sai Allah kuma sai ya mayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan faɗi abubuwa guda uku, amma kowanne sai na rantse. Daga ciki ya ce wallahi ma nafada malun min sadaka, dukiya ba ta ƙarewa wai don saboda mai ita yana yawan sadaka, yana yawan sadaka, ba ta ƙarewa. Sai da Annabi ya rantse akan wannan. Shine a wani baiti nawa cikin shekarar da ba a kafin a yi Buhari ya 73 ne, har ma ta shiga gasa. Na tunowa baiti. Mai dukiya, ita dukiyar nan taka, kar kai zaton kai kai kaɗai aka baka. Abin da ka ci ka sha kawai ne naka, sauran amana ce ka sa a hannunka. In ka ƙi baiwa masu su ka toyu. Wa yake wannan kafiyar a yanzu? To babu mai shi sai marar galihu. Kamar wato suwaye masu dukiyar, masu dukiya ɗin? To ga su ne nake faɗa nan. To babu mai su, babu mai shi sai marar galihu, mai doke mako ba shi ko da ahu. Idan ka gan shi da tagiya ko walhu, samu yayi daga masu son Allahu, waɗanda harkokinsu ba su rayayi. To shi ne fassarar wannan wancan aya cikin Suratul Hadid. Duk abin da aka baka na dukiya, kai gado kawai, gadi kake, wakili ne na masu ita. Waɗannan gajiyayyu su ne masu ita. In ka ƙi baiwa masu su ka toyu a wutar jahannama fake. To shine Allah subhanahu wata'ala komai yake yana sani. Idan kuma kuntata ma yayi, ba wai kinka yake ba, ba wai mantawa yayi ba, ba wai rashin tausayi ba ne, akwai dalilin da ya saka. Wadan saboda ka koma gurinsa kai kankan gare shi, yana ganin idan ya yalwata ka, fanɗare masa za ka yi. Shi kuma yana so ka zauna a kusa da shi. Ya tabbatar in ya baka dukiyar ta yalwata za ka bari. To sai ya kuntata maka, sai ka liƙe, kana ta ƙanƙan da kai gare shi, kana ta ibada, azumi kenan, salloli kenan, na filfili da kuma abubuwa na komawa ga Allah subhanahu wata'ala, don saboda ya yalwata maka. To saboda komai Allah yake yi yana yin sa ne da ƙa'ida. A aya ta gaba wacce za mu tarar, walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi, da Allah ta'ala zai yalwatawa kowa da kowa, to kar kai tsammanin wani abin arziki fa za a aikata. Wai su ai tun da muna wannan yana da wannan duk a taru a gode wa Allah. A labagaw fil ardi, wallahi in ji Allah, da sai sun yi zalunci, su zalunci junansu a bayan ƙasa, ai ta kashe-kashe, ai ta gaba.
Walakin yunazzilu bi qadari ma yasha, sai dai yana saukewa arzikin ne da zai bai kowa bi qadari, kowanne da gwargwado, ma ya sha kuma irin yadda ya ga dama. Wa in min shay'in illa indana kaza'inu wa ma nunazzilu illa bi qadarin ma'lum. Kowanne irin abu ko menene akwai taskarsa, in min shay'in komai kankantar abu, ko ka san shi ko baka san, akwai taskarsa a wajen Allah. Suto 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 ne, ba wai taska ɗaya ba, ba kanzu ba, kaza inu sai akwai taskokinsa a gurinsa. Amma wa ma nunazziluhu, ba ma saukarwa da shi, ba ma bayarwa da shi, ba ma raba shi illa bi qadarin ma'lum, sai da wani gwargwado sananne. To shi ne saboda haka kar ya kasance dan kaga wani Allah ya mara yalwa ka ce za ka ji haushi. Da kada ya kasance masu dukiya su kuma su ce za su walakanta wanda ba shi da shi. Abin da ya kamata su yi lallai su fitar da abin da Allah ya ba su riko su baiwa masu shi, musamman kamar da azumi ɗin nan, to zafin rana da tsahon wannan radiya takura waɗanda za su fita su je neman abincin nan. Idan an fitan ma yanzu ba samowar ake ba. Yanzu fa wani a wannan azumin, a wannan ranar, a wannan zafin, sai fa ya ɗauki buhu ko ya ɗauki rodi ko ya ɗau katako a kansa a cikin ranar, yana gumi yana kuma yana gode Allah, yau Allah ya ba shi aiki. To ya kamata wani kuma bai samu ma wannan ɗin ba. Ya kamata waɗanda Allah ta'ala ya yalwata, abin da Allah ya ba ku ba naku ba ne. Na ƙara tabbatar muku, na ƙara jaddada muku, riƙo aka ba ku, ya rage kuma ko ku baiwa waɗanda suka cancanta, ko kuma ku gamu da fishin Allah, ku gamu da sakamakon Allah mummuna. Ciyarwa a kowane lokaci akwai lada da yawa, amma da azumi saboda ninninkawa ta lada da Allah ta'ala yake yi, saboda kuma bukatun mutane da suka fi yawa a cikin azumi, shine sa taimakawa a cikin azumi ta fi lada. Haka fi so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyauta ne ko da yaushe, babu yadda za a kawo masa wani abu ya aji. In fa ya fara rabawa lokacin sallah ana idarwa za ka ya tayi zumbur ya koma gida ya ɗauko ya rarraba mutane. Akwai lokacin da aka idar da sallah aka ya tashi a guje a fusace, can sai ya kawo wani zinare ne aka kawo, an fara rabawa ba a gama ba, shine ya kawo ya raba komai, ya samu rabarwa yake. To amma duk da haka idan watan azumi ya zo, to fa kyautarsa yakan ninninka ta, yakan ninninka ta, akan kwatanta kamar ruwa ne irin na marka, ruwan sarfa, ko kuma akan kwatanta kamar guguwa, haka ne ke kwasowa kawai ya bayar. Ya kamata mu koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma waɗannan da aka karanta, shari'a lakum ko? Shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Allah ta'ala shari'a amara, ya umarce ku, yi muku wasiya, ya kira ku zuwa ga addini wanda ya umarce ku kai shine na kaɗaita Allah. Wa'annan ayoyi abinda suke magana cewa addinin Allah ɗaya ne, kuma duk annabawan nan da Allah ta'ala ya aiko tun daga annabi Nuhu, shine wato annabin farko na shari'a. Annabi Adam wannan annabi ne kawai, ba aiko da shari'a ba, su shi su. Amma daga inda lokacin da Allah ta'ala ya fara baiwa annabi shari'a shine da kan annabi Nuhu, Sannan an samu jama'a sun yawa a duniya, sannan kuma an fara samun zalunci can da can. Saboda haka akwai buƙatar lallai a riƙa yin shari'a. Amma da hada can, in banda abin da ya faru tsakanin Ƙabila da Habila, haka aka zauna shuru shuru shuru. To lau an safan nasu lastara halƙabi, da mutane za su sasanta kansu, to da alƙali ma ba zai zo kotu ba, 'yan sanda ma duk caji ofis sai dai a rufe, duk kotuna sai dai a rufe, alƙali sai kowa sai a nasa ko ritaya ko resign. To me zai to duk mutanen to sun shirya, to ba wanda ike rigima da ɗan uwansa. To shi ne yasa can ɗin ga annabawan, amma kuma babu littattafan shari'a, sai dai wasu dai na ƙa'idodi, yadda za a yi kaza, yadda za a yi kaza, kawai haka na zamantakewa. To daga Annabi Nuhu ne aka fara samun annabi na shari'a. Saboda haka waɗannan annabawa guda biyar da aka ambace su a cikin wannan ayoyi su ne annaba ul azami. Kamar an kawo su ne misali, su ne annabawa manyan annabawa kenan, ul azami. Su ne waɗanda suke da shari'a, su ne waɗanda kuma suke da jama'a da yawa, suka fi sauran annabawa jama'a da yawa, kuma su ne waɗanda suka sha wahala a tare da annabawan. Kowanne ka ɗauko sai ka cewa ya yi gwagwarmaya ba irin ta sauran annabawa ba. In ka ɗauki Annabi Nuhu, wadda ƙarshen na Nuha ila qaumi falabisa fihim alfa sanatin illa kamsina aman. Annabi Nuhu ya zauna a cikin mutanensa yana wa'azi dare da rana, da auta qaumi lailan wa nahara. Da dare fa wa'azi yake, da rana wa'azi yake, bai shekara 1000 yayi ba 50. Amma fa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da shi sai yan kaɗan. Kenan Allah ta'ala wai ba yawan waɗanda suka yi imani da kai shine gurin ta ba, ka dage. Saboda ka duk wani abin da ka tabbatar cewa na kirki ne, ba wai result ɗin za ka damu da shi ba, kai dai ka yi yadda Allah ya ce kai. Idan Allah ya baka result mai yawa, wannan kuma in baka samu ba shi kenan. Wanda suka yi imani ba su yi da lalace a ce ko mutum 40 ne ko mutum 80, shi kenan fa kawai. Annabi Isa ma idan kun duba, ai shi ma ku ga irin yadda isha wahala. A ƙarshen ƙarshe ma dai shi har ma sai ɗauke shi aka yi aka raba shi da dama duniyar gaba ɗaya. Da in ba haka ba, irin ta'annatin da za su yi masa ba ƙarami ba ne. To dubi Annabi Musa da aka haɗa shi da wanda ya fi kowa tamardanci da taurin kai, Fir'auna. Sai da ya shekara 400 yana cewa shi ne Allah, shekara 450, sannan aka aiko masa Annabi Musa alaihi salam. Allah ta'ala ce faƙula lahu qawlan layyina, idan kun je ku yi masa wa'azi, ku riƙa zaɓar kalmomi masu taushi kuna gaya masa. Ce abin da ya sa ma na jinkirta masa saboda ya iya ma'amala da mutane kuma yana yin adalci. To shi yasa ni kuma na sakan masa har shekara 450 ɗin nan. To sa kuma ku riƙa gaya masa magana mai taushi, faƙula lahu ƙaulan layyina la'allahu yatazakkaru aw yakasha. Wataƙil ya wa'azutu, wataƙil iji tsoron Allah. Babu shakka za mu ga Annabi Musa ya sha wahala. Annabi Ibrahim kuma ai kun ga shi har ma a wuta aka jefa shi. To in ka dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me ba a yi masa ba, kama da daga tumbin raƙumi, tumbin raƙuma, wato a zo yana sallah a zazzage mar aka, da korarsa daga garin. Ku ga irin yadda ya tafi Ta'if, Aka yi ta jifarsa, aka farfasa masa kafa, aka farfasa masa jiki da yana jini. Idan aka dubi irin yadda aka yi masa rauni har aka karya masa haƙwara, ba irin wahalar da bai sha ba. Saboda ka ya cancanci a ce lallai ulul azami. Saboda ka duk sanda kafirai suka yi masa wani abu na ɓatawa, Allah ya kan ce fasabir kama sabar ulul azami, ka yi haƙuri kamar yadda ulul azami suka yi haƙuri. Wala tasta'jil lahum, kar ka nemi gaggawar wai sai sun musulunta dole. La'allaka baki in nafsaka Allah ya kunu muminin, la'allaka baki in nafsaka in lam yakunu, in lam yu'minu bi hadha hadisi asa. Wato sai annabi ya riƙa damuwa har kamar ma ya kashe kansa, kamar ya samu wani guma ya fada kawai shi kenan saboda bakin cikin sun ƙi su imani. To shine Allah ta'ala yake cewa kayi haƙuri ba a hankali sai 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 sai. To saboda haka sai Allah ta'ala ya kawo ya ce to shi wannan addinin musulunci guda ɗaya ne, shine addinin musulunci, shine wanda aka aiko aka yi wa annabi Nuhu, Allah ya yi wa annabi Nuhu wasiya da shi, wallazi auhayna ilayka, da kuma wanda muka yi wahayi zuwa gare ka, addinin musulunci. Wa ma auhayna ila Ibrahima, da wanda muka yi aike zuwa Annabi Ibrahim da shi, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa bin Maryam. Guda ɗaya ne. Wayannan annabawa kulasa ne, example ne na annabawa. To me aka umarce su da shi? An aqimu dina, ku dawwama akan wannan addini, kaɗe ta Allah, yadda da ranar tashin alkiyama, da dukkan waɗansu abubuwa na imani, mala'iku, in an mutu za a tashi, da sauran abubuwa waɗanda suke gyara zamantakewa na saye da sayarwa da kuma sha'anin aure, mu'amala. To wannan shine addinin da Allah ta'ala ya ce an aqimu dina wala ta tafarraqu, kar ku yi saɓani a ciki. Wayannan abubuwa na usulul dini Allah guda kowane annabi iri ɗaya Allah ya bashi: sallah, azumi, zakka da hajji da kuma azumin nan. Wayannan shika-shikai ne na addini, sai dai wani hanyar da ike yin nasa sha bamban da na wani, ko adadin raka'a ko adadin azumi, amma dai lalle lalle tauhidi Allah guda ɗaya ne, ba shakka. Da kuma kowane annabi sai Allah ya aiko da sallah, kowane annabi sai Allah ya aiko da zakka. Wa zakur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakka wa kana inda rabbi maradiya. Ka gani yana umartar mutanensa da sallah da zakka, kowane annabi. Wannan fa annabi Isma'il kenan. Annabi Isa ma da ba shi da gida yake yawo a cikin daji har farkon rayuwarsa har zuwa ƙarshe a daji ya ƙare ta. Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allah ta'ala yi mun wasiya, in ji annabi Isa, bis salati waz zaka, da sallah da zakka. Kenan ashe wayannan abubuwa na shika-shikan musulunci wanda muke da su a addinin musulunci haka yake a annabawa waɗanda Allah ta'ala ya baiwa shari'a. Waɗanda kuma Allah bai ba shari'ar ba, su kuma shari'ar annabin da ya gabace su ita suke ɗauka su yi. Kamar ka ɗauki Annabi Yahaya alaihi salam, ai kaga da shari'ar Annabi Isa yake aiki. Irin su suna da yawa annabawa. Duk annabin da ya zo bayan wancan annabi ya tafi, to kuma sai ya riƙa shari'a da littafin wancan annabi. Amma su waɗannan su ne kawai aka baiwa littafi: Attaura, Linjila, Zabura, Suhuf Ibrahima wa Musa. Su kenan, kamar yadda ya zo a suratul A'ala: bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha lafi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Wannan magana da kuka ji yanzu nan, lafi suhufil ula, suna cikin littattafai na da na farko. Waɗanne ne littattafai na da? Suhufi Ibrahima wa Musa, littattafan Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Saboda haka Allah ta'ala ya ce kar annabawan nan da su da mabiyan su kuskura su yi saɓani a wannan. Babu saɓani. Sallah, kar a yi saɓani akan sallah, kar a yi saɓani akan zakka, kar a yi saɓani akan tauhidi, kada a yi saɓani akan azumi, kada a yi saɓani akan wa'annan shika-shikai muhimmai. Amma abubuwa wa'anda suka kasance ba su ba, kowane annabi an ba shi irin nasa. Likullin ja'alna minhum shir'atan wa minhaja. Baya ga wannan kuma kowane annabi an ba su shi kuma irin tasa hanyar, a shir'a hanya, a sunna, a ɗariƙa. Kowane annabi an ba shi irin hanyar da zai tafiyar da addinin nasa, wa minhaja, da kuma ƙa'idoji. Minhaj, akwai al-minhaj al-madarsi ko syllabus, da hanyar koyarwa. Yana shi ne suka saka wannan tasha al-minhaj. Ga sunan ya zo a cikin Ƙur'ani. Da suka ce su ai da ba san ma da Alƙur'ani akwai kalmar minhaj ba. To ga ta nan a suratul Nisa'i. To amma sauran abubuwa ba laifi a yi saɓani. To amma yanzu sai ka ga cewa na farkon tauhidin wai kuma shi ne kuma ake ta shigowa da rigingimu. Duk rigingimun da ake na duniyan nan wai akan tauhidi ake. Wai har yanzu mutanen duniya ba su iya tauhidi ba. Kuma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo, tauhidi ya tabbatar tukunna da farko. Shi fa a shekara 23 ko ya gama. Tun shi kuma shekara 100 nawa suka yi suna cewa ba mu iya tauhidi ba. Tauhidin nan fa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, shi kenan tauhidi. In ka faɗi wannan, shi kenan musulmi ne kai. Ba a taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah ya ce bai yadda ba, ko sai an ajiye mai gadi a ga cewa zai yi aiki kamar yadda ashhadu ɗin, kamar yadda ya faɗa. Ba a taɓa gani ba. Har yanzu ba mu taɓa jin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bai yadda da kalmar shahadar ba. Abin da yake cewa, umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni na yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Ba a ma ƙara samun hadisi ne mutawatiri, ba wai ya fi ƙarfin a ce ingantacce, kowa ya san shi. Kamar yadda Ƙur'ani yake mutawatiri, to haka shi ma wannan hadisi sahabbai 15 suka rawaito shi. To daga duk wanda ya ce la ilaha illallah, in dai Allahn da muke magana a kai ne, in dai musuluncin da muke magana ne, in dai addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ne da kuma sauran ul azami, to wannan lallai sai ya shiga aljanna, ko kaki ko kaso. Duk wanda ya ce la ilaha illallah sai ya shiga aljanna, ko dai daga farko ya shiga sanda ake shiga, ko kuma sai an yi horonsa Ko wani ya cece shi. Amma dai babu wanda zai dawwama a wuta akwai daidai da ƙwayar zarra ta imani a zuciyarsa. Wannan shine addinin Allah, wannan shine addini mai sauƙi. Ba addinin da za a ce bayan ka ce la ilaha illallah sai ka so la ilaha illallah, sai ka yarda da la ilaha illallah, sai ka yi mai na la ilaha illallah, har sai an kawo maka abubuwa guda bakwai. Kuma a zuwa ce kuma har yanzu akwai nawaƙin, bayan fa duk ka gama wancan an yadda, a ce kuma akwai nawaƙil islam. Duk sanda za ka ce Allah saboda alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko dan saboda Qur'ani wanda muke karanta wannan, Allah ka gafarta mana, ba wai cewa kai wai ba kuɗi ba, gafara fa kan kanka. To sai a ce duk wannan iman naka da sallah sun tashi a banza. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa haka yake a littattafai. Ina da su sun fi 100, sun fi 200. Duk sallarka, duk azuminka, mutuƙar cewa dai za ka yi tawassuli, tawassulin da Annabi sunna ce ta Annabi sallallahu shi ne ya koyar. Makaho ne ya zo ba shi da ido, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so idonsa ya buɗe. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, a da za ka yi haƙuri sai Allah ya baka aljanna. Ya ce ina son duka biyu, da aljanna da idan. Yace to idan haka ne to sai ka je sai ka yi alwala ka zo. Sai je yayi alwala, ce to ka je ka sallah raka'a biyu. Annabi da kansa a cikin sahabbai. Ya je sallah raka'a biyu, to ka je kai sallah raka'a biyu, bayan ka idan sai ka ce Allahumma inni as'aluka Allahumma inni atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyir rahama ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Isga sakin inni atawajjahu bika ila rabbi wa rabbik fi hajati li tuqda. Ina kamun kafa da kai zuwa Ubangiji na game da buƙata ta dan tafiya. Allahumma fashaffi'u fiyya, Allah ka ceci Annabi sallallahu alaihi wasallama a gare ni. Wannan mutumin ya faɗa, ba a daɗe ba sai ga ya dawo idansa tangar. To shi wannan a cikin sahabbai aka yi. Shi Usman bin Hunayf shi ke ba da wannan labari da wani yake ta neman buƙata wajen Sayyidina Usman bin Affan, yana khalifa Amirul Muminin, kullum yana ta kai kawo. Yace menene? Yace wallahi buƙata nake, na yi na yi na yi, in naje ma kula ni ma baya yi. Yace to kaga abin da zaka yi kafin ka tafi nan gaba, sai ka yi sallah raka'a biyu. Sai koya masa wannan lafazin, yana yi kawai sai ya shiga wajen Sayyidina Usman, daga zuwa ce zo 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 zo, sai ya zaunar da shi a kan shimfiɗar da yake. Ce yau ina so ka gaya min dukkanin bukatunka. Shi ne duk ya gaya masa. Shi sai ita wajen Usman bin Hunayf, ce na zo in maka godiya, wallahi inda ba dan kayi mara magana ba da har yanzu bai biya mu bukatun. Yace a'a, ni ban mara magana ba. Wata ran ne muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wani makaho ya zo. To fa shine fa sai ya ba da labari. At-tawassulu wal wasila na Ibn Taymiyyah yana ɗauke da wannan, kuma hadisi ne wanda ingantacce. Al-Nisaburi, al-Hakim ya tabbatar da cewa a sharɗi ne na ingantaccen hadisi, kuma a Turmizi da sauran masu raya da duk sun rawaito wannan hadisi. Amma a ce wai in kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani, a ce kuma duk ka fita ma daga addinin gaba ɗaya. Ta haka ne duk suka fitar da musulmin kirki, suka kulle ƙofar, babu kowa sai musulmin banza, musulmin kirki babu, duk suna waje.
Yanzu kunan dukkanin kunan a waje kuke. To saboda haka addinin nan ɗaya ne, kuma addinin nan mai sauƙi ne, dinin la yusru, kar ka tsananta, yassuru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru. Ku sauƙaƙa, kar ku riƙa tsanantawa, ku riƙa yi mutane arbishir da addini ɗin, wato ku daina kore su daga addini. Saboda haka wala tafarraqu fi, kada ku yi saɓani a ciki. Kabura Allah mashirikina mata da umu'il, su mushrikai abinda kuke kira zuwa gare su yana da nauyi, suna jin nauyinsa, yana da wahala gunsu, shine tauhidi, su bauta Allah shi ɗaya. Allahu ya tabi ilayhi man yasha. Saboda daga duk wanda kaga kwa daga cikin musulmi ko daga cikin mutane ko aljanu ya yi imani, to Allah ne ya zaɓe shi da kansa saboda wata mashi'a tasa da ya rubuta tun fil azal. Kuma in an samu wani shi ma wanda shi bai zaɓe shi ba amma ya nace shi dai Allah yake so, shi dai addini, shi kenan sai Allah kawai ce to shi kenan har da kai zo wa ya hadi ilaihi man yunib, wanda ya koma ma gare shi ce to shi kenan kai ma din an shiryar da kai. To na ga muku da mutane ko da shi guda biyu ne, akwai wanda ake tafiya da shi da remote control, dole sai ya bi yadda Allah yake so ko ya ki ko ya so. Akwai wanda kuma ya kasance shi zai ta ƙoƙari da kansa, wanda zai jahadu fina la nahdiyanahum subulana, wanda duk suka yi ƙoƙari a cikin neman hanyar mu ta shirya, to kuma sai mun shirya da su ta farkon namu. Wa inna Allaha lama al muhsinin, Allah yana tare da waɗanda suka kasance muhsinai. Cikin bayani ko wa ma tafarraqu, su ma kafiran, wa ma tafarraqu ba su rarraba ba, wannan yayi imani wannan ya ƙin imani, ba su rarraba ba illa min ba'd ma ja'ahum al-ilm bagayan bainahum, har sai tukunna sanin shari'a da shari'a ya zo musu. Ma'ana sai da aka aiko musu da annabawa suka yi musu dalla dalla, suka ce wannan ne abin da Allah yake so, wannan ne abin da baya so, kar ku yi shirka, kar ku yi zalunci. Sai fa da suka fahimci haka, sannan kuma wasu suka ce ba za su yi din ba, wasu suka ce za su yi. To shine wannan rarrabar da aka samu. Kuma tafarraqu illa min ba'd ma ja'ahumul ilmu. Bagayan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu. Walau la kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musamman, idan da ba dan a ce akwai wata kalma da ta gabata ta Allah subhanahu wata'ala ba ta cewa ba zai halakar da su ba, ba zai yanke hukuncin abin da suke yi ba, wanda yake yin kyakkyawa ba za a ce ga sakamakonsa a yanzu ba, wanda yake mummuna ba za a ce ga sakamakon, inda ba dan saboda ya ajiye ranar yin wannan ba, abubuwan da suke ya kai a ce wato an yanke hukunci saboda abin ya ƙazanta. To amma saboda wannan alkawari da ya yi shi ne yasa lam yaqdi bainahum fi hadhihi alhayatid dunya. Wa inda zai urfil kitaba, wa'inda aka gadarwa da littafi a Taura, Linjila, kamar Yahudawa da Nasara na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma sai zaga malafi shakkin cikin wato kokonto minhu da Alkur'ani da manzo sallallahu alaihi wasallam muribun, wato kokwanton ma wanda ya kasance mai rudani wanda babu tabbas. Na'am.
فلذلك فدع.
واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا
wa ilayhi al-masir.
الله أكبر.
Fali zalika ya Rasulallah ila zalika, izuwa addinin Allah wanda babu rarrabuwa a cikinsa, wanda ne maka umarni da shi da sauran ulul azami, zuwa gare shi za ka yi kira. Abin nan ya kai abin duk wata hujja an kawo, so saboda ga ƙa'ida za a baka, in dai har ka tafi a haka, kai ka sauke naka. Wanda ya yi imani, wanda bai bashi yin fa man sha falyu'min, man sha falyakfur, kai dai ka tsare naka. Fada'u, sai kai kira da'awa zuwa addinin musulunci. Abubuwa ne guda 10. Wasu ƙin kama umarta, kuma ka dawwama a kai kamar yadda aka umarce ka. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu, ka tsaya a inda na umarce ka. Wa kul, ka ce amantu bima anzala min kitabi, na yi imani da duk littafin da Allah ta'ala ya saukar, ba wai sai Qur'ani kawai ba, at-taura, Linjila, zabura, su duk na yi imani da su. In ma akwai wani da Allah ya saukar a wani gun, shi ma na yi imani da shi. Haka za ka ce. Wa umirtu, kuma ka ce ni fa an umarce ni an a'adila ko li a'adila bainakum, dan na yi adalci kan ne zalunci. Saboda haka wanda duk ya shigo wannan addinin musulunci, Allah ta'ala ya ce kan na zalunce shi, ne masa adalci. Allahu rabbuna wa rabbukum, ban fi ku da komai ba, duk asalin mu ɗaya ne. Allah shine Ubangiji na, shine Ubangijin ko shine Ubangijin mu musulmi, shine Ubangijin ku ku mushrikai. Lana a'maluna wa lakum a'malu. Shine Ubangijin mu, muka yadda da abin da ya faɗa. Shine Ubangijin kuma kuka yarda da shi. Saboda haka lana a'maluna, mu irin namu aikin daban, shine tauhidi, aikin musulunci da dukkan abin da ya kasance zai bayi zuwa alkhairi a duniya ko a lahira. Wala kun a'malukum, kuma aikin ku irin naku daban yake. Qul la tus'aluna amma ajran wala nus'alu amma ta'malu. La hujjata bayyana wa bainakum, daga yanzu ba wani zancen faɗi na faɗa wani saɓani, an riga an gama, ba wata jayayya tsakanin mu da ku. To ai jayayya za ta taso ne idan na ce ku yi, ko na ce kar ku yi, ko kuma ku ce ba za mu yi ba. In ce ku yi, ku ce ba za ku, in ce kar ku ce sai mu yi. A na ke samun jayayya ko? To ni yanzu na gaya muku, Allah ya ce na gaya muku matsayina, ku je ku yi naku, ni ne nawa, shi kenan ko? Sai dai Allah ya jama'u baina, ubangijin nan namu da ni da ku zai haɗa mu guri ɗaya ranar tashin alkiyama. Wa ilaihil masir, makoma ta kowa zuwa gare shi. Wanda tilka asharatun kamila, wani su ne abubuwa guda 10 da aka Umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a san da ƙurar ta kai bango, kuma wannan ita ce ƙa'idar da aka ɗora shi a kai. Kai ma haka ya kamata ka yi duk lokacin da ya kasance kai wa'azi, kai kira akan wani abu da ke ganin alheri ne, mutane suka ƙi, to fa ba zama za a yi kawai shi kenan kamar marasa aiki ba kawai abu ɗaya sai a yi ta kawai ta ƙare. Shi tun da yake haka ne yanzu ba wata gaba tsakanin ku, ku je ku yi naku, in je ne na shi kenan. Ubangijin mu ɗaya ne, kuma duk gare shi duk da za mu koma, za mu ga kowa zai ga sakamakon da idan mu ne akan gaskiya za ku gani, in ku ne za a gani. Kaga nan ai ba a ce su kafirai ba ne, su kaza ba ne, eh, ba a faɗa ba. Wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin. Wa inna mu au iyyakum ko ku wanda daga ciki la ala hudan yana kan shirya, wani kuma fi dalalin mubin a cikin bata. Amma ban sani ba ne ma ko ni ne ko ku ne. Allah fa ne fa yake faɗa wannan. Kai me yasa kai mai wa'azi ba za ka iya koyan irin wannan salo ba na rashin musguna wa mutane? Can a surar Bakara Allah ta'ala na cewa wa qulu lin-nasi husna, ku gaya mutane kyakkyawa. Kyakkyawa fa aka ce za ka gaya mutane, amma sai ka riƙa gaya musu abin da ya fi muni, abin da Allah ya fi ƙi. Fa inna Allah la yuhibbul kafirina, hakika Allah baya son kafirai. Wai sai su riƙa shi da kai kafiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ce da wani kafiri ya zama ba kafirin ba ne, automatically tilqa'iyan shi ya zama kafirin. Saboda ka irin wayannan mutane, kaga shi Fir'auna kafircinsa ɗaya, Namarudu kafircinsa ɗaya, amma irin wayannan mutane akwai wanda zai kafirta sau 100 a rana ɗaya, a gobe ma ya kafirta 100, jibi ma ya kafirta sau 100, kan shekara ya kafirta sau dubu nawa. Ya kamata masu wannan inda har da gaske suke to su saurari abin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma malamai suke faɗa. Ba daidai ba ne ka kafirta mai sallah, haramun ne. Ukiza alaina ahadu Allah nukaffira ahadan min ahal ibla. Duk musulmi ga baki ɗayansu an ɗauki alƙawari. Wa ya ɗauki alƙawarin? Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauki alƙawari akan cewa kar ku kafirta ahal ƙibla. Duk wanda yake sa gaba gabar ko alƙibla yake sallah kar a kafirta shi. To idan ka zo kana kafirta ka bi wannan magana kenan, to ai kaga kai ka san kuma ka tanadi irin amsar da zaka bai wa Allah subhanahu wataala da manzansa. Muke gani a wannan aya ta 15 cikin suratul Shura, sauran aya 35 kenan ko? Saboda haka muke za mu dakata. Kuma akwai hoto wannan makuran da nake karantowa daga cikinsa, wani bawan Allah ne ban san kowa ba da ya kawo sadakar su masallaci dan ma ya samu gwaggwabar lada a wannan azumi, shine ma na ɗauko ɗaya daga ciki har muka yi karatu da shi yanzu. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma na fata Alƙur'ani ya yi masa jagora zuwa kowane alheri na duniya da lahira. Akwai wata ma Khadija tana cewa a yi mata addu'a Allah ya bata miji nagari, da dukkan sauran da waɗanda suke cewa a yi musu addu'a, a yi musu addu'a. Allah ka san bukatunsu, Allah ka biya musu albarkar wannan wata da albarkar wannan littafi da muke karantawa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
عبدا إذا صلى.
أرأيت إن كان على الهدى.